Ni dai wallahi da na zama US Army/Air Force, wallahi gwara na mutu ina kare ƙasata, ƙasar kafirai makiya Allah da addinin Allah. To, da na je na duba profile ɗinka, sai na ga ashe kai ma member ne na Air Force a Nigeria. Ake kashewa a Zamfara, ake kashewa a Sokoto, wai shin ba musulmai bane suka fi yawa a ciki? Eh, shin wa'inda suke kashe su ɗin ba kirari suke su musulmai bane?
Wannan wani soja ne musulmi ba Amerika, ko in ce soja ɗan Najeriya ne amma yanzu ba Amerika ne. Wani Air Force ne, soja ne ya mashi na Najeriya ya mashi wani bad comment a kan wai shi bai ga dalilin da zai sa Allah kiyaye wa gwamnatin azzalima aiki ba. To, abin da wannan sojan ba Amerika yake ba shi amsa, wato idan ka tsaya ka sa hankalinka kai tunani, za ka fahimci cewa lalle gaskiya mutane, wallahi tallahi, abu ne mai matuƙar tada hankali da kuma sa mutum ya yi nazari ya ƙara fahimtar irin yadda azzalumai suka zalunci al'umma kuma sun ɓatar da mutane.
To, wani kafirci ne ya fi irin wannan? Kana bin musulmai, kana tayar da su a gidajensu, kuna ƙona musu gidaje, kuna kidnapping ɗinsu da haɗin hannun 'ya'yan shegu, 'ya'yan ɓerayen da kuke kira shugabanni a Najeriya. Amma kai da yake kai ɗan shegiya ne, kai ɗan tsinanniya ne, kai za ka zo wai kai ka iya comment, ko ba haka ba? Na gaya muku, da yawan ku ku ringa duba, ku ringa kallon me kuke typing, saboda da yawan ku jahilci na damun ku, rashin karatu yana damun ku. You can say whatever kake so ka ce, ka ce eh, wannan ya fito yana kare America. Zan kare ta. Duk garin da, duk inda ka zauna, wacce inda ka zauna din ta baka rayuwa, ta sa ka kai finding height ɗinka a duniyar rayuwanka, dole dole za ka yabi wurin nan. Dole dole za ka yabi wurin nan. Kuma in ka zauna a nan, you understand what I'm saying. A Najeriya kuke yi kirarin kuna practicing musulunci, ai musulunci kuke yi, musulunci kuke yi, amma wallahi abinda manzon Allah ya tsara ba shi kuke ba. Wa'innan mutanen ba musulmai bane, amma wallahi wallahi duk wani abu yanda manzon Allah ya ce gashi yanda ya kamata musulmi ya dinga abubuwa, wallahi suke bin tsarin nan. Kuma har ka isa ka buɗe baki ka kira mutane kafirai, garin da miliyoyin mutane. Na san matsalan ku, kuna ganin ai Palestine waye waye. To, ku je ku duba a year din, nayi wani post, ku je ku duba a year din da, I think that 2 years, last 2 years, 2023, Sheikh Umar Suleiman sai da ya ja protest, one of the biggest protests, 300,000 people a DC, Washington, aka ja protest ana ma Palestine wannan, ana musu free Palestine, free Palestine. Aka ja protest in solidarity. A California akwai makarantun da Jewish, Muslims, Christians suka haɗu suna ma Palestine protest. Guda nawa kuka ga aka yi a Najeriya ko aka yi a kasashen da ku kuke cewa nan kaza? So nawa kuka fito kuka musu solidarity protest? Protest din ma da aka ce ku zo ku yi saboda kare rayuwanku ma, da yawan ku kun kasa. Amma jahili irin ka, wai ka fito kana daman can ba samu za ka yi ba. Ba ma irin ku muke neman ba, mu neman jahilai da kikai irin ku. Saboda haka ka rike kanka. Amma kuma zan ƙara ma wani bidiyo inda zan ƙara fahimtar da kai ka ƙara ganewa ina daidai da ire-iren ku. Wawa, jahili, ɗan daƙiƙiya kawai. Ku zo ku ƙara zuwa, ku zo ku je ku ƙaro. Ina nan ina daidai da ku. Dabbobin yara kawai, wawayu. Ni dai wallahi da na zama US Army/Air Force, wallahi gwara na mutu ina kare ƙasata, ƙasar kafirai makiya Allah da addinin Allah. To, da na je na duba profile ɗinka, sai na ga ashe kai ma member ne na Air Force a Nigeria.
Gaskiya ne. Wannan wani soja ne musulmi ba Amerika, ko in ce soja ɗan Najeriya ne amma yanzu ba Amerika ne. Sakamako ga bayanan da yi da kyau, mutane idan suka sa hankali za su fahimce shi, ya yi bayanai masu muhimmancin gasken gaske. Kuma bayanai ne waɗanda duk mai hankali ya tsaya ya nazari zai fahimci eh, lalle wannan bawan Allah ya san abin da yake. Duk shekara da ka sani, azumin Ramadan, juma'an ƙarshe, muna fitowa muna wannan nuna alhinin mu abubuwan da ake wa Falastin a Gabas ta Tsakiya.
Amma wallahi tallahi haka sojojin da 'yan sanda za su bi mu, suna ta kashewa, suna kama, suna ɗaurewa, suna duk abin da suka ga dama. Amma abin takeici, su musulman ma wasu har daɗi suke ji, suna murna, har ma ruwa suke ba su. Ka duba ka gani. Amma alhamdulillah, insha Allah gaskiya yanzu tana nan tana bayyana. Kowa zai gane, zai abin da ya shuka zai girbi kayansa. Wannan wani Air Force ne, soja ne ya mashi na Najeriya, ya mashi wani bad comment a kan wai shi bai ga dalilin da zai sa, Allah kiyaye, wa gwamnatin azzalima aiki ba. To abin da wannan sojin ba Amerika yake ba shi amsa, wato idan ka tsaya ka sa hankalinka kai tunani, zaka fahimci cewa lalle gaskiya mutane, wallahi tallahi, abu ne mai matuƙar tada hankali da kuma sa mutum ya yi nazari, ya ƙara fahimtar irin yadda azzalumai suka zalunci al'umma kuma sun ɓatar da mutane. Shi wannan sojan na Najeriya ɗin yana ta ikirarin cewa shi ba zai ma gwamnati azzaluma aiki ba, musamman Amerika. Shi wannan sojan ba Amerika sai ke tambaya, kuma magana ce ta hankali. Idan Amerika misali suna kashe musulmai ne a Gabas Tsakiya, yasa ba za ka yi musu aiki ba? To me dalilin da yasa kake ma gwamnatin Najeriya aiki, su kuma da suke da ruwa a tsaki dumu-dumu suna kallo ana kashe musulmai Zamfara da waye da sauran wurare ga su? Duk mutumin da yake da wannan tunanin ana kashe musulmai a Amerika gabas, suna kashe musulmai a Gabas Tsakiya, ba zai mutu aiki ba. To ya kamata tunanin shi ma ya bashi cewa lalle wannan kashe musulman da ake a nan a Zamfara, Birnin Gwari da sauran, musamman arewa ne kawai, to ba zai ma wannan gwamnatin aiki. Maganan gaskiya, ana cutar, an cuta, ba wai ana cuta ba, an cuci musulmai sosai kuma ana kan cutar su ba ma kaɗan ba. Wannan soja ya magana ta hankali da ya kamata mutane su tsaya su yi nazari a kanta. Maganan gaskiya, idan har kana a matsayinka na kai soja ne ko kai wani ma'aikaci ne da ke ganin ba za ka yi aiki a ƙarƙashin Amerika ba saboda ita Amerika tana kashe musulmai ne a Gabas Tsakiya da dai sauransu, to me zai sa kuma ka yi aiki a gwamnatin da tana kallo ana kashe talakanta? Ita ma musulman su ma ga su nan a kowane lokaci, ba ranar da ba a kisa. Yadda ka san ana yi a can, haka nan ma ake. Me bambancin kisan da Amerika take a Gabas take da kuma wanda su yan kidnappers nan su waye sai suke a nan arewa? Irin wannan kisan mummuke da zahiri da a fili ana ma al'ummar musulmi. To gaskiya wannan wani abu ne wanda ya kamata mutane su sa hankali su yi tunani. Wato shi mutum abin da yake jikinsa, wato laifi tudu ne, sai ka tattara naka sai ka je ka hango wani. Magana gaskiya, in dai har kai musulmi ne kana ganin yin aiki a ƙarƙashin gwamnatin Amerika wani bala'i ne, wani masifa ne, to ka tsaya ka yi ma kanka ƙiyamun laili a gwamnati, a aikin da kake a ƙarƙashin wannan gwamnatin taka kuma da ake kashe musulmai su ma zahiri kana gani ba ɓoye ba. Nan a fili a fili za a tura jami'an tsaro su je, kowa na gani, ido na ganin ido, suna harbin matanmu da yaranmu, iyayenmu da ƙannenmu da abokananmu a fili a zahiri, ba ɓoye, bindiga, live ammunition, mutane suna kallo ana kisan mu. Kuma sojojin ne da 'yan sanda, kowa yana gani. To kai da kake cewa ba Amerika, kai ba za ka yi aiki a ƙarƙashin Amerika ba, matsayin ka kai soja ne, ma'aikaci ne. To musulman can kenan daban suke da musulman nan kenan. Ko kana nufin kai yanzu imanin, wato shi imanin shi bai kai naka ba, ko kai mai imani? Wallahi wannan bawan Allah ya yi magana ta hankali da sanin ya kamata. Ya ce Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kifar mun da gwamnati azzaluma ko ta ina ce, ba wai Amerika kaɗai ba, ko a ina ne gwamnati azzaluma take, muna neman Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen ta. Amma ba zai a matsayinka na kai wai soja ne, ma'aikacin gwamnati, da kake tunanin cewa wai Amerika tana zalunta musulmai ba za ka yi aiki a ƙarƙashin ta ba, sannan kuma kana aiki a ƙarƙashin gwamnatin wannan ta Najeriya, musamman kana kallo kila ma da sa hannunka aka je ana kashe mu. Bayan Allah da daman gaske kisa ake, gashi nan Zamfara, ina ne, waye waye, duk ko ina kana gani. Wannan abun ba wai fi ƙarfin gwamnati ba ne. To kana aiki a ƙarƙashin wannan gwamnati kuma kana ma wani wai faɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta Allah ya kiyaye.